A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati, salatan tamla'ul azala wal abda zamanan wa makanan, madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samad ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan kafafe da muka saba gabatar da karatuttuka, musamman shafinmu na Facebook mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma wato TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma waɗannan wurare kafafe da muka saba gabatarwa, mun saba gabatar da karatuttuka ne da suka shafi wato fa'idoji, ilimin falaki, ilimin astronomy, ilimin hisabi da kuma wasu tsirrai da ganyayyaki da furanni dai da mukan kawo fa'idoji daban-daban. So alhamdulillah, a yau za mu ɗora a kashi na huɗu game da fa'idoji na Hayyun Qayyum, ma'ana sirrin ya Hayyu ya Qayyum. Mafi aksari mutane da yawa suna tambaya akan game da abin da ya shafi fa'ida ta haihuwa, musamman iyayenmu mata sukan ce a ba su wani sirri ne na fa'ida na haihuwa. To sannan kafin mu shiga cikin ka'in da na'in, lambar da ake, ko in ce shafinmu na WhatsApp da Telegram, ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Alhamdulillah, a yau ma muna tare da ɗan uwa Amini, wato Malam Usman, wanda aka mashi laƙabi da Majazubul Faida. Za mu fara buɗe wannan fa'ida ta kashi na huɗu a ɓangaren da ya shafi fa'ida ta ɓangaren samun haihuwa. In ya fara mana da addu'a ko ya buɗe mana da addu'a, sai mu shiga cikin bayani ka'in da na'in. Saboda haka Malam Usman, alhamdulillah, buɗe mana da addu'a.
Masha Allah, fatiha ma salatul fatih.
Amin. Bismillah, alhamdulillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات.
آمين.
من جميع الخيرات في الحياة والممات.
آمين.
صلاة رضا وارض عن أصحابه رضا رضا.
آمين.
يا الله يا منجي يا علي يا عظيم. آمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. So alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Alfarma Annabi Muhammad Rasulullah.
Insha Allahu Rabbi za mu ɗora kamar yadda na faɗi game da abin da ya shafi wato fa'ida a kashi na huɗu na sirrin Hayyun Qayyum. ‘Yan uwa da dama suna tambaya game da abin da ya shafi ɓangaren da ya shafi haihuwa, wani sirri za su yi su samu Allah ya ba su haihuwa. So akwai lalurori da daman gaske waɗanda sukan kawo sanadiyar rashin samun haihuwa, amma dai daga ciki za mu faɗi wata fa'ida wanda insha Allahu Rabbi idan aka yi za a sami cikin yardar Allah. Akwai wadda take daga ɓangare na, akwai kuma daga ɓangaren Malam Usman wanda za mu ji zai mana bayani. Ɓangaren da zan gabatar akwai, kamar yadda muka faɗi a cikin kashi na huɗu, wannan sirri na ya Hayyu ya Qayyum. So akwai fa'idar da akan rubuta "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Wannan wato ayar ita za a rubuta, tana cikin Suratul Anbiya. Kuma aya ce ta 89. Aya ce ta 89. Idan aka rubuta ta, ana rubuta ta ne ƙafa 1174.
1174. Ko da yake kafin a fara rubuta ta, yadda sirrin ake yin sa shine ana rubuta istighfari, ana rubuta istighfari, astaghfirullah azim, ana rubuta shi kafa 1174. Sannan sai a rubuta ita wannan ayar, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, kafa 1174. Bayan an rubuta ta, sannan sai a rubuta wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Cikin suratul Nuhu ko? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Wasu bayin Allah suna zuwa wajen Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Karramallahu wajha.
Na'am.
Wato duk lokacin da wani abu ya taso na neman haihuwa ko neman wata buƙata, sai ya ce ku je ku karanta wannan ayan.
Na'am. Na'am.
Sai suka ce, ya Ali ibn Abi Talib, duk lokacin da muka zo sai ka ce a je a karanta wannan ayan.
Na'am.
Sai to me Allah ya bari a cikinta? Ai komai ya haɗe.
Komai ya haɗe.
Duk abin da kuke nema a cikinta.
A cikinta.
Ruwan sama dama da su ne ake samun duk wani ni'imomi wanda ake za a ci da sauransu, magungunan da za ku yi duka a cikin wannan ruwan ne, waye duka a cikinsa ne.
A cikin shi ne.
So sannan mai neman haihuwa ita ma sai ta zo. Ta ce tana buƙata.
Na'am.
Ita ma ta samu haihuwa, ce to ki zo ki karanta wannan.
Na'am.
Kuma aka je duk wanda ya abu aka yi ya samu biyan bukatarsa wajen Allah.
Masha Allah.
To saboda haka alhamdulillah.
Wa yumdidukum bi amwalin, zai lulluɓe ku da dukiya.
Da dukiya.
Wa banina, da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Ko da tana kaɗan wato.
Na'am.
Zai dinga daɗa ta ne.
Daɗa ta.
Shine wa yumdidukum. Zai dinga daɗa ta.
Zai dinga daɗa ta.
Tana ƙaruwa.
Ma'ana kamar gonaki kenan. Jannatin wa yaj'al lakum anhara.
To kaga su irin fadamu waɗanda ake yin shinkafa, Shine abin da aka yi.
lambu da sauransu. Na'am, masha Allah. To waɗannan, ita wannan ayar ake rubutawa wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Idan aka duba ita ce aya ta 11 a cikin suratul Nuhu alaihi salam. Sannan sai a rubuta ya hayyu ya qayyum, shi ma kafa 1174. To su huɗu kenan. Ma'ana farko istighfari 1174, sannan sai rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin kafa 1174, sai wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ita ma 1174, sai ya hayyu ya qayyum 1174. So bayan an kammala rubutun sai a sami wato 'ya'yan gwanda na cikin nan baƙaƙen, sai a sami 'ya'yan kankana na cikin nan su ma baƙaƙen, sai a sami 'ya'yan kabewa, wanda wasu kan ce goji ko a ce kabewa ko, wanda ake miyar taushe da ita. To waɗannan 'ya'yan su uku ake haɗawa.
Miyar zage-zage ko?
Yawwa, to sai a ainihin daka su su zama gari. To bayan an daka su sun zama gari, in so samu ne ana son a sami kwanso ko ɓawon ƙwan kaza, musamman in so samu wacce bata yi bara gurbi ba, ta ƙyanƙyashe gaba ɗaya, da kuma ɓawon ƙwan tantabara. So in aka haɗa sai kuma a sami ganyen magarya da ganyen kurna. Bahaushe yana wai ko da girgiza kurna ta fi magarya 'ya'ya ko? To ganyen magarya da ganyen kurna su ma sai a samu garin su ba? Da karin magana yake. Don aka haɗa waɗannan mahaɗan, ganyen kurna da ganyen magarya, sai ɓawon ƙwan kazar da ta ƙyanƙyashe, musamman ma bata barbara gurbi ba, sai kuma ɓawon ƙwan tantabara. Tunda tantabara dama takan ƙyanƙyashe 'ya'ya biyu ne ko aure ne, shine akan ce ƙwai biyu take sakawa mafi aksari, kuma duka take ƙyanƙyashe su. To ɗan kwanson ƙwan nan, ɓawon da ta ƙyanƙyashe, su ake samu sai a niƙa su su zama gari, sai a dake waɗannan ganyayyakin, su ma waɗancan ƴaƴayen sai a dake su su zama gari. Su ne mahaɗan da za a zuba a cikin wannan rubutu, su ne mahaɗan da za a zuba. To bayan an zuba, idan mace ta yi al'ada ta gama, sai ta ainihin wato ta sha, so samu mijin ma zai iya sha, duka da shi da ita kowanne zai iya sha, insha Allahu rabbi za a samu haihuwa da izinin Allah. Wannan sirri ne mai matukan tasiri kuma mujarrabi, in dai game da matsala ce ta lalura da abin da ya shafi haihuwa, to alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu 'ya'ya masu albarka insha Allahu rabbi. To za mu ainihin ɗora, ko in ce za mu faɗi wasu ta fa'ida ta haihuwa har ila yau a kashi na biyu ga ainihin ɗan uwa shi wato Malam Usman Majazubul Faida. Yanzu haka ina ganin kafin dai mu ɗora, to bari Mu tsaya ga wannan, sai mu je a kashi na biyu ya mana bayani game da fa'idar da insha Allahu rabbi da ta shafi ta ɓangaren haihuwa, wata kaifiyar kenan banda wannan wanda muka gabatar ba. Allah tabbata mana da alkhairinsa. Alhamdulillah, masha Allah.